Yaƙi da ta'addanci shine mafi shahara yaren da Amurka da Isra'ila suke amfani da shi wajen kuɓutar da laifukan yaƙin da suke aikatawa. A duk lokacin da za su kai wa wata ƙasa hari ko wata al'umma hari, sukan ce 'yan ta'adda ne. Wannan shine abin da suke faɗi, ba tare da duba da wato su ɗin me suke aikata akan waɗannan mutanen ba, me kuma su mutanen suka aikata. Ba a kiran wani da ɗan ta'adda sai idan wani ɗin yana zaluntar wani, domin ta'addanci ma'anarsa shine ƙetare iyaka a haƙƙin wani, ma'ana zaluntar wani cikin haƙƙinsa, ko dai masa ƙwace ta hanyar yin amfani da makami ko iko ko wani abu makamancin haka, ko kuma ƙoƙarin kawar da shi daga ban ƙasa ba tare da wani dalili ba. To a duk lokacin da wani zo ya kira ka da suna ɗan ta'adda sai ke aikata maka waɗannan abubuwan, to fa za a kalle shi a matsayin cikakken mayaudari wanda ya raina hankalin al'umma. To abin mamaki, wannan shine salon Amurka kuma shine salon Isra'ila. Abin da suka yi a Gaza abu ne da ya riga ya fassara komai, ya isa ya zama hujja akan cewa an aikata ta'addanci da sunan yaƙi da ta'addanci. An kashe mata, an kashe yara, an rusa birane, an yi duk abin da aka yi, an rusa cocina, an rusa masallatai, wai duk da sunan yaƙi da ta'addanci. Bayan musayar wuta da aka yi tsakanin Amurka da Isra'ila, a tsakanin, afuwan, Iran da Isra'ila, musayar wutar da muka ce an ga uwar bari, shi yasa aka sanar da wato tsagaita wuta, tare da samun gargaɗi daga ɓangaren Isra'ila, gargaɗi na barazana, idan Iran ta ƙara kaza za a yi mata kaza, yanda ita ma Iran ɗin ta nata gargaɗin na barazana, idan Isra'ila da Amurka suka ci gaba da kaza, yaƙi zai dawo sabo. To fa duk da wannan gargaɗi da wannan barazana da suka yi wa juna da wannan matsaya da suka cimma ta kawo ƙarshen yaƙin, an sake samun sabon abu ya faru. Gargaɗin da Iran ta bai takaita akan, kamar da muka faɗa, bai takaita akan wato Isra'ila ta daina kaiwa Iran hari ba, har da ta daina kaiwa Lebanon hari. To amma fa Isra'ila ta yi kunnen uwar shegu, domin ta kai sabbin hare-hare a cikin wato a kudancin Lebanon, yankin da Hezbollah suke da shi, suke da iko da shi. Muna sanar da cewa wato Hezbollah suke iko da kudancin Lebanon wanda ya iyaka da arewaci na Isra'ila. To abin mamaki, Isra'ila ta tsananta kai har a yankin garin Taya, wanda yanki ne da yake da rinjaye na wato musulmi da kiristoci, ko da yake dama duk Lebanon din gaba ɗaya haka take. Duk da yake yankin musulmi sun fi yawa, kusan 60 da wani abu, kusan 66 musulmi ne, to amma sama da kaso 22 kiristoci ne. To a yankin Taya din akwai yankin da ma kusan mafi yawan yankin kiristoci ne. To Isra'ila ta kai har a cikin birnin Taya. Bayan kai har-haren na ta'addanci wanda ya yi rusau ya kuma janyo asarar rayuka da raunata mutane, Isra'ila ta ba da umarni ga mazauna yankin da kiristoci suke da su kwashe nasu nasu su bar yankin. Bari mu kalli wani takaitaccen bidiyo. To Allah muku rahama, kamar yadda muka taɓa faɗi a baya, wannan darasi ne ga kiristocin Najeriya waɗanda suke kiran Isra'ila ta kawo musu ɗauki, suke gayyato Amerika, suke faɗin abin da yake ƙarya ne da gaskiya game da abin da yake faruwa a Najeriya, wai ana kashe kiristoci. Wani ya isa ya sa su gane cewa ba fa wato yaƙi ake da kare kiristanci ake ba, kuma ta'addancin da ake cewa ana yaƙi da shi, dama babu 'yan ta'addar. A'a, wani abu ake so a kuɓutar na ta'addanci, ake so a canja masa suna, sai aka aro sunan adalci aka sa masa, kuma ake yaƙar adalcin da shi, shi kuma adalcin na asali ake kiran shi da suna wato zalunci. Wannan shine kawai, ba wani abu ba. Ba da jimawa ba mun yi shiri yanda wato wani sojin Isra'ila ya sassara wani kamar tattoo ne na menene ma, gunki ne za a ce na Annabi Isa, wanda su Kiristoci suka kirkira. Cross kenan, cross. Ya zo ya sassara cross, ya ainihin fafasa shi, wanda haka cin zarafin Kiristoci ne da tsokala ta addini, wanda inda musulmi ne ya haka, ana iya sa Isra'ila ma ta kai hari ta ce an taɓa Kiristoci. Amma da ke abin wato Isra'ilin ita ce ta aikata, hatta Kiristocin mu na Najeriya ba mu ji suna ta Allah wadai ba, sai jiya ne na ga wani ya ɗauko bidiyon yana magana akai. Wataƙila tsohon bidiyo ne, sai jiya na gani. Amma dai mafi yawa sun yi shiru, ba su ce komai ba. Ya kake gani da a ce a Saudiya ne aka yi musu ko a Iran ne aka yi hakan? A iya Kiristocin Najeriya sun ta fito da abubuwa, suna ta kira ga kaza da kaza da kaza. To hakikanin gaskiya, Amurka da Isra'ila manufofin yaƙin su ba manufa ce ta taimakon Kiristanci ba, manufa ce ta siyasa kawai, tatse tattalin arzikin ƙasar da suke yaƙa, ƙoƙarin ainihin wato baza ikon su a Gabas ta Tsakiya, domin me ya zamanto cewa suke da faɗa a ji a duniya. Saboda Gabas ta Tsakiya mun riga mun faɗi cewa ita ce zuciyar duniya. Kusan akwai tattalin arziki mafi ƙarfi na duniya a Gabas ta Tsakiya, musamman a yankin Syria da ainihin ko maka ce faɗin Sham gaba ɗaya, wacce aka keta ta zuwa Gaza, aka keta ta zuwa Lebanon, Zuwa Syria, zuwa Jordan da sauransu. Da haka wannan shine, ba wani abu ba. Da haka sun je sun kai hari a cikin wannan birni na Taya, wanda yankin da suka ce ma a tashi mafi yawan mazauna yankin Kiristoci ne. Mecece hujjar Isra'ila? Yaƙi da ta'addanci. Sun ce a yankin na Taya akwai sojojin Isra'ila a bana Hezbollah, amma hakikanin gaskiya garin Taya ba shi ke da rinjayen sojojin Hezbollah ba. Hezbollah suna kudancin Lebanon. A birnin Taya wani yanki ne na kudancin Lebanon wanda yake bakin tekun Mediterranean, wato tekun Bahar Rum, wanda tsakaninsa da Isra'ila a iyakar Isra'ila kilomita kusan 20 ne da ɗan ɗoriya. A taƙaice dai, Isra'ila tana son ƙwace birnin, ta faɗaɗa iyakarta, tana so ta shigo da wato Green Line ɗinta ya shigo cikin, wato ko ya shigo cikin me, ya shigo cikin wannan yanki. Da haka za ta ta cin wannan yanki har ta kai ga ta ƙwace kudancin Lebanon ɗin, ta shigar da shi cikin yankin ta. Mun yi tsokaci akan wannan tun a baya, mun kuma yin tsokaci. Da haka manufa ce kawai ta mamaya, ba wani abu. In banda haka, a Hezbollah sun fi ƙarfi kamar da na faɗa bayan kudancin Lebanon, a kudanci na ita wato babban birnin ƙasar, wato Beirut. A kudancin Beirut suna da yawa, amma wannan birni na Taya, bayanai sun tabbatar da cewa ba a nan ne Hezbollah suke ba. Kawai manufarta shine ƙwace, saboda ai birnin Sur ɗin wanda suke kira birnin Taya yayi kusa da waccan iyaka ta Isra'ila. Ba ma za a ƙyale Hezbollah su yi ƙarfi a wannan yankin ba, amma da ke abin wayo ne da fin ƙarfi, sai aka fake da wannan ake kai hare-hare. Kuma ma yanzu an ba wa mutanen yankin umarni da su tashi su bar wannan yanki. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da yake wakana a halin yanzu game da wannan rikici. Sai kuma abin da ya shafi diplomasiya tsakanin wato Amurka da Iran a halin yanzu, wanda wannan rikicin na Isra'ila da Hezbollah shi yake bawa tattaunawar tsagaita wuta tangarɗa. Donald Trump a yau da sassafen nan, yau ɗin nan da sassafe, ya fitar da wata sanarwa, ya ce har yanzu ina da ƙarfin gwiwa game da yiwuwar za mu cimma matsaya tsakaninmu da Iran. Wannan ya nuna cewa akwai ci gaba da ake gani a cikin tattaunawa, ko da yake Donald Trump ya saba yin maganganun da Iran za ta fito ta musanta, ta ce ai ba haka ba ne ba. To amma dai har yanzu Iran din bata musanta wanda Donald Trump yake kirari na wato kyakkyawan fatan za a cimma matsaya a cikin wannan yaƙi ba. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine harbo wani jirgi na Amurka. Ko da yake Amurka tana ikirarin cewa, kamar da ina jin ministan yaƙi ne na Amurka da dai sauran mahukunta na Amurka ke ikirari cewa wannan jirgi ya faɗo ne, an samu wata matsala ne, ɗaya daga cikin fakafakan jirgin aka samu matsala, jirgin ya faɗo. Jirgin ya faɗo ne kusa da tekun Oman, wanda yake kusa da mashigar Hormuz, a yankin Oman wanda ke makwabtaka da mashigar Hormuz na Iran. A nan gurin jirgin ya faɗo. Hujjar da za su iya kawo kawai shine an samu matsalar na'ura ne ko na abu makamancin haka. To amma dai masu nazari na kallon faɗowar wannan jirgin bai faɗo ba ne a cin gashin kansa. Jirgin ya je ko dai ayyukan leƙen asiri ga Iran, ko kuma kai hari, Iran ɗin ta harbo shi wannan jirgi. Iran ta harbo wannan jirgi. Ko da yake zuwa yanzu da nake magana ba mu ji Iran ta ɗauki alhakin harbo jirgin ba, amma dai manazarta da yawa na cewa wannan jirgi babu maganar cewa faɗo waye, a'a, Iran ce ta harbo wannan jirgi. To idan ya tabbata cewa Iran ce ta harbo wannan jirgi, wanda wannan shine abin da ya fi kusa, wannan shine abin da ya fi kusa, domin faɗowar ce da mamaki bai faɗo a ko ina ba sai a kusa da mashigar Hormuz. Allahumma illa sai dai a ce ko da gangan aka faɗo da jirgin domin wasu manufofi na leƙen asiri, a fake da cewa jirgi ya faɗi, za a yi gyara ko za a kwashi baragwazon jirgi, a yi abin da aka yi na dasawa Iran sharri a yankin. In dai ba wannan ba, abin da ya fi kusa shine Iran ce ta harbo wannan jirgi. In ya tabbata cewa harbo shi aka yi, ba wai faɗowa yayi ba kamar da suke kyari bisa hatsari, to wannan yana nuna yadda Iran ta yi martani dandanan game da abin da Isra'ila ke ci gaba da yi a kudancin Lebanon. Kuma wasu rahotannin sun ce Isra'ila ɗin ta ƙara kai hari a cikin Iran, kuma Iran ɗin ita kanta ta ƙara kai hari a cikin wato ko Isra'ila, kamar yadda an samu wani hari na haɗin gwiwa tsakanin dakarun Yaman da Hezbollah ba da jimawa ba, sun ƙara kai hari a cikin Isra'ila, duka bayan Isra'ila ta karya yarjejeniya, ta karya abin da aka cimma matsaya na cewa an dakatar da kai waɗannan har-hare da aka yi na ɗan wucin gadi, sai su ma suka kai wannan hari. Harin Hezbollah da dakarun Yaman hari ne da ya tasiri, an kai shi ne arewaci na Isra'ila, kuma ya tasiri, ya yi rusau, ya yi ɓanna. Na ma ga wasu 'yan bidiyoyi da suke nuna tasirin shi wannan hari, sai dai ba za mu samu damar saka muku su ba saboda ba da taƙaice ba ni da su, na gansu ne a labarai kwatsam na wuce. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka idan wannan ya tabbata, me wannan yake nunawa?
A dunkule, wannan yana nuna rashin alkawarin Amurka da Isra'ila a fili, kuma yana nuna yadda Iran ta riga ta gama ɗaukar darasi game da hakan, ta wa hakan shiri. Ma'ana dukan wata yaudara da bita da kulli da zambar cikin abinci da alkawari na ƙarya da Amurka da Isra'ila za su shirya, Iran ta buɗe ƙirjinta wajen karɓa haka. Ta yi musu shiri, ta yi musu tanadi. Duk lokacin da suka zo da wata yaudara, Iran ta san yadda za ta mu'amalanci yaudarar, ba za ta miƙa wuya ba, ba za ta zurfafa ba, sai dai idan an taɓa ta, an karya alkawari, dandanan za ta ainihin wato ko yi martani. Wannan shine yanayin da ake ciki a yanzu, wanda ake jin tsoron idan har gaskiya ta yi karanci, cin amana yayi yawa, to fa Iran tana iya yin watsi da dukkan wasu shirye-shirye na tattaunawa da dukkan wasu tsare-tsare na diplomasiya. Hakan na iya bayuwa ga abin da ba zai yi kyau ba, shine rincaɓewa yaƙin a faɗin Gabas ta Tsakiya, domin ƙawayen juna na nan suna kallon kallo. Idan abin ya gawurta, to fa abin ba zai yi daɗi ba. Allah muke roƙo da ya yafa abin ruwan sanyi. Waɗanda suke son dole sai sun tada fitina saboda manufofinsu na siyasa, Allah kai mana maganin su. Ba shakka wannan yaƙi da ake yi, mun ga tasirin da wajen janyo tsada ta man fetur da tsada kayayyaki a Najeriya. Uwa uba ya yi tasiri wajen asarar rayuka ƙasashen da abin yake faruwa, musamman ita Iran da yanki na wato Lebanon inda ake kai waɗannan hare. Babu su yan uwan musulmi su ta salwantar, wato rayukansu su ta salwanta ba. Abinda muke ta fata, Allah ya yafa abu ruwan sanyi, ya kawo ƙarshen wannan fitina. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.